Kamar ƙwanƙwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, matata ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Look Mubarak, ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, za ki ga an sa Kama Binga.
Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah? Shinkafa da wake na aike ka, ka tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi, ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka? Ashe dama baka so. Gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotainment, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abinda na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abinda kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bami ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube.
Tawaga. Babbar tawaga. Babbar tawaga. Babbar tawaga ita ke haɗa kowa, bako da ɗan gari sai ta shigowa, wanda ke ciki ba zai ke bawa ba, har ma da na waje ba zai ke misali ba. Boyayyen al'amari kullum shi suke ƙudiri, a duk wanda ke tare da su lallai ba daidai yake ba. Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Ni dai na gane kuma kun gane, wannan wayo ne ko kuma cuta ne. Babbar tawaga, babbar tawaga.
Gali, wai dan Allah ina ka tsaya ne? Tun ɗazu fa na sanar da kai cewa za mu fita, ka banni ina ta jiran ka a ofis.
Oga, wallahi motar ce haka kawai ta tsaya.
Ban gane mota ta tsaya ba. Ta tsaya kamar ya?
Wallahi oga, ba haka bane. Ina tunanin haka kawai dai ina tafiya ta fara jekin, ta fara jekin. Na dudduba abinda nake tunani maybe ko noziras ɗin ne ko kuma wayoyi. Shine matsalar.
Yanzu kana daidai ina?
Eh, yanzu ina kusa da division ɗinmu ma. Ina kusa da wani supermarket. Na saura kaɗan ne ma in zo motar ta lalace.
Good. To yanzu abin da nake so da kai, ka bar motar a nan ka kulle ta, ka zo ka karɓi kuɗi. Sai ka je makaniki ya gyara motar.
To shikenan. Ba damuwa, bari in rufe ta in zo.
Gali, gali, gali.
Ka rarrafa motar nan.
Wallahi Rimin Gado za a mai da kai ba.
A haba dai, ni da ina nan birni ina zan je kuma da mota.
To ai ba ni na rubuta ba, an ce za a mai da kai abin ne.
A haba, to ai oga ma ya ce ina nan kuma da na ji maganar ta.
Transfer ne za a yi. Wa alaikum salam
Wa alaikum salam.
Sannun ku Mutari?
wa alaikum salam wa rahmatullah. Ah, Hajiya Amina mai waina.
Ni yau ɗan Sabo ko ya zo aiki, ban ga wani gawarsa ba tun safe.
Gaskiya yau ɗan Sabo bai zo aiki ba.
To, lafiya kuwa?
Wallahi. Eh to gaskiya an ce ɗan Sabo ba shi da lafiya. A hasali ma ana cewa an ce gobe za a kai shi gida. Wallahi.
To kaga, ko da ta Allah za ta kasance, a gaya wa dangi da 'yan uwa ina bin sa bashin waina ₦10,000.
Na. To. Na.
10,000 kuɗin wainata. Saboda haka a yi yunƙuri a karɓa min.
Ai kuwa ya faɗa min kina bin sa bashi.
Shi kenan ma.
To amma kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Idan Allah ya da mana da shi lafiya, ba dai bashi ba ne, za a biya ki haƙƙin.
Allah ba da iko.
Insha Allah.
Amin. Sauka lafiya. To shi kuma wannan ni ma na yi mamakin kuɗin nan da ya biyo shi haka.
Har 10,000.
To shi ko ya aka yi haka ta faru?
Ka dinga cin bashi har ₦10,000.
Kai.
Sai ka ce gidanku ba abinci.
Wallahi.
Kin san Allah da ka tura su Isa Alolo kawai magana. Billahi lazi ko suka je aka ce yarinyar nan inda kuɗi ya ɗauko kuɗi aljihunsa ya je aka ɗaura auren nan. Ban san hawa ban san sauka ko ya zuwa ya ce min wai yarinya ma an baka an kuma ɗaura aure. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kunya nake ji yanzu in haɗa ido da ke kunya nake ji.
Iyo, ba dole a cusa maka ita ba?
Wallahi kunya nake ji, kunya nake ji, na ga ma ki haƙuri.
Ai dole ne a cusa maka ita tunda ta yi kwantai ta rasa mishin shini.
Ya?
Ta yi kwantai shi yasa aka cusa maka. Kai kuma da yake juji ne ka karɓa.
Eh. A'a. Habi, ba na son irin wannan kalamai. A matsayin ki na uwa bai kamata ba. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Kin fahimce ni? Na yi miki alƙawari yarinyar nan ana auren nan ta zauna watan kaka na kama ko kin ga sai a sallame ta ta tafi abinta.
Yanzu dai mu je ka sake ta kawai.
A'a.
Kawai mu je ka sake ta.
Ya za a yi haka? Ciwon ya mace ai na mace ne. Yanzu ana cikin wannan yanayi kuma a ce an sake ta, a kin san iyaye ba za su ji daɗi ba.
Yallaɓai, na ce akwai masu ɗan lemu haka da maltina mai sanyi, ko za a karɓo muku ne?
Ba ma buƙata.
Ke to.
Kabir ya, na zo karɓar kuɗin waina ne.
Ai, yau ɗin ne gaba ɗaya.
Ka ce ba kasuwa kenan.
Wallahi Allah.
Ya yi kasan mutane sun yi hankali, an daina rigima yanzu.
To Amina, dama in haka muke so a ringa shiruwa. Ba yau kullum muna cikin cece kuce da mutane ba.
To ba damuwa, Allah ya kai mu goben. DPO yana ciki kuwa?
Eh, yana ciki, yana ciki.
Kuma duniya ma sai su zage ni, su zage ni.
Ka tabbata da kaka za ka sake ta?
Kaka na kama.
Da kaka.
Kaka na kama. Najeriya, ƙara gaba.
Wallahi idan kaka ta yi baka sake ta ba, masifa kada Allah ya sauwaƙe ni da kai a garin nan.
Eh. Ya sawaƙe dai, ya sawaƙe dai. Ni ba na son kina haɗa gajijiyar wuya a matsayin ki na mata aure mai tunani, mai hankali, mai basira, mai sanin ya kamata, mai kuma son mijinta.
Mu
Ina fa son ki fa.
je ka gaya wasu ofisa da kaka za ka sake ta a rubuta.
Tam. Eh, haka ne.
Idan baka sake ta ba, mu je ka gaya musu.
Eh, eh. Baran gaya mu.
Kaka ko?
Kaka, kaka.
Kaka. To shikenan.
Yalla bai. Alhamdulillah, yalla bai.
Ofisa!
An cimma matsaya.
Ofisa! Gashi mun dawo.
An cimma matsaya, ranka daɗe.
Yawwa baba, ya ake ciki, kun sasanta?
Mun yi magana da baiwa Allah nan, kafance ni cewa idan Allah ya kai mu kaka, kafance ni zan saki wannan amarya.
Yanzu kun tabbatar kun sasanta, babu wani abu a tsakaninku, ta yarda cewa sai wata 3 nan kaka sannan?
Mun daidaita.
Masha Allah, dama ya haka ya kamata a ce, ba wai ku tsaya kuna ta cece ku ce a tsakaninku kuna mata da miji ba. Ya ce kin yarda wai kin amince sai kaka ta yi zai saki matar.
Eh ofisa, yarjejeniyar da muka yi da shi kenan, sai dai kuma matsalan ni yar birni ce, ban san meye kaka ba, ku yi min dalla dalla yanda zan fahimta.
A'a. Yau ai kaka.
Kin ga baiwar Allah, kaka wata 3 ce, a ko ina ta sauka, mu ta mu ta 'yan ƙauye.
To mu ta mu kakan mu yan wata 5 ce cif haka ake kaka mu.
Wata 5?
Wata 5 ce kaka.
A to ban yadda ba.
A?
Wallahi ban yadda ba. Wata 5 nan shine kaka?
Ai bawan Allah, nan da wata 3 ko ina kaka ta sauka. A ko ina.
To.
Ta ija, shikenan. Habi na yadda. Eh, Allah ya kai mu wata 3.
Shikenan, a bar shi nan da wata 3.
Ranka daɗe, na yadda.
Yawwa, kin ji baiwar Allah ya yarda zai saki yarinyar da kike korafi an aure ta da kuɗinki.
Shikenan ofisa. Idan har bai sake ta ba, za mu sake dawowa, dama ku rubuta ku ajiye. Lalle za mu dawo.
In Allah ya ma ba za mu da ba.
Gaskiya dai kan ba a yi daidai ba. Ya za a yi mace ta karkara a wannan lokacin ta ɗauki kuɗi ta ba miji don ya yi jari, saboda cin mutunci ya ta karkara ya zundumo mata kishiya, kuma wai shi yake ba da lokacin da zai sake ta. Wallahi an zo da renin hankali a wannan karan.
Yawwa.
Ke Amina, ki shiga hankalinki, nan ba wajen wasa ba ne. Idan muna magana, ki riƙa jan bakinki kina yin shiru. Ki tafi da Allah, ki je yara ba ki tattara kuɗin wainaki.
Don kun ga ɗan uwanku ne namiji yasa kuke goye masa baya. Kai ni fan gajarce maka zance, ni in na ɗauki kuɗi na ba miji ya je yiwo aure, wallahi azim in na ɗauki ice na gaftare shi a ta amarcin a gadon asibiti. Amma dai ba a gidana.
Ah, awo, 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 sannan kika zo ki rabke ni.
Yau.
Yar munafuka, zo ki rabke ni.
A juji ba wani munafurci.
Zo ki rabke yar iya. Waye ga ya ce ki ma cikin wannan magana?
Ya biya ki kuɗinki kuma ya sallame ta.
Cas.
Kai kai, me haka? Ya kuke so ku mayar mana da station kaman kasuwa? Kaga da Allah sallame su da Allah su tafi, ina aiki kuna ta cika mun kunne da surutu. Da Allah sallame su da Allah. Haba.
Kai ku samu waje ku je ku zauna hajiya da Allah. Mu ɗauki statement agreement ɗinku.
To. To.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa.
Sai ku je.
Me ya sa a garma?
Ba yarjejeniya aka yi za a yi ba?
A'a.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Ya kake haka? Eh, sai an rubuta an ajiye.
To zo, zo, zo ki zauna, zo ki zauna.
Musamman ka kuɗi.
Hello aunty, ni fa har yanzu ban ga Gali ba. Gane na a tsaye inda kika ce in tsaya.
Kin ga soyayya ba, ki tafi kawai aikin nan mama ta yi miki. Ki manta da wannan maganar da muka yi da ke.
Aunty, ba dai wata matsala kika shiga ba, kike neman yadda zaki fidda kanki ko?
Babu wata matsala da na shiga Amina, kawai ki dai ki mance da maganar da muka yi da ke, kuma kar ki sake ki gaya wa kowa.
Ni fa ina ganin Gali ya zo wajen nan, mai gidansa sun fita da shi, domin na ga mai gidan nasa ya wuce.
Ni kaina na ga mai gidan ya fita yanzu, baka ji daɗin da na ji a raina ba. Da yiwuwar Allah biya asirin mu zai turo ba, insha Allah gari ba zai shigo gurin nan ba.
To Allah ya sa, Allah ka fitar da mu daga wannan masifar.
Amin da ya rabbi.
Kai, kin jaza mun bala'i.
Ba jaza maka.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, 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 me babbar
To kai, nawa ne kuɗinka?
800 ne.
Kai, 800?
Eh, ba ka ce drop za a ɗauko ka ba.
To ko drop da ka Jigawa ka ɗauko ni?
To ai ko ba daga Jigawa ba ne, ka san yadda mai ke tsada yanzu, ga layin mai kafin ka je ma kafin ka samu man aiki ne.
Kaga.
Matsalar da take faruwa kenan.
Tsaya malam.
Eh, a tsaye nake.
Gashi. Ɗau 600. An gwarge.
Ka san mai na wahala ne.
Kawo 400.
Ba 200 za a baka ba.
Ka ɗau 600 malam, ka ba mu canjin mu kaji.
To shikenan.
Ba mu canjin mu da Allah. Kai.
To.
Wallahi kai wasa zan saka a salin yanzun nan.
Haba.
Ba ku san kawai muna ƙyale kuna abin da kuka dama ba, kuma ku ɗauko mu kuma sai mun ma biya ku.
Haba, saboda sayar baya wahala kuma kawai daga wannan ya ce ga za ka sa mutum a sayar.
Mu kake gaya sel ba wahala? Ni kake gaya sel ba wahala? Ba ni canji.
To ka san ni wahalar da nake samu ne?
Kai, ina takardun mashin ɗin nan ma?
A ya haƙuri yallaɓai, ga canjin ka. Ya haƙuri yallaɓai, ga canjin ka.
Za ka zo da wasa.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, me babbar tawaga, me babbar tawaga. Da an ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura. Da an zo gefen tarbiya baki da tsara. Sunanki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne? Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faro?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwalu ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwalu tukuna, sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sadaka to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, me babbar tawaga, me babbar tawaga, babbar tawaga.
Amma gaskiya labai kuna burge ni sosai.
Allah ko ofisa?
Wallahi. Ka san an ce rigimar duniya da mai rai ake yi. Inda ranka ka ji da yawa. In ka ga dama ka dama.
Kayya labai. Wata damar in an damu wahala ake sha. Mu gashi mun ga damar mun dama kuma muna cin ƙwal ubanmu. Kai dai kawai ka bi duniya a hankali kawai.
Gaskiya ne. Ai ka ga wanda kuke jira ɗin ma ya ƙaraso.
Ok.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A daman ku kuke jira na ne?
Eh, mu ne wanda yallaɓai ya turo mu wajen ka za mu sa hannu.
To ku ɗan yi haƙuri. Na ban mai a daidaita a waje ko?
Eh.
A ba a sallame shi ba kuɗin.
Nawa ya ɗauko ka?
Ya za ka tambaye ni? Ko shi mai a daidaita su ko 50,000 ka bashi ba karɓa zai ba? Bayan mun yi maganan nan da kai kuma a waya za ka ƙara nana ta mun magana?
To shi kenan, me abun faɗa? Idan aka bashi 20,000 zai karɓa?
Kawo 20,000 ɗin mu je mu gwada mu gani mu bashi ko da zai karɓa hakan ma zai fi.
Zai karɓa mana.
Eh, abu dai bashi a gwada ɗin tunda kai da kai aka yi magana ba ka nan aka yi ba.
Duk tsiya dai ai na san da cuwa-cuwar kama.
Ha? Ba ka nan aka yi ka baya a gwada a gani yana ta jira ai. Eh, Allah ya sa ya karɓa kawo. Ba za a jarraba a bashi ko da zai karɓa ko? Yawwa. Kai! In Allah ya yarda wa'annan mutanen sai na gama tatse su das sannan za a gama kes ɗin nan. Kai! Na ji daɗi kasuwa ta yi kyau. 20,000? Kuɗin a daidai sau?
Dan kamun kuɗi na.
Kuɗi ne wallahi tallahi na rantse da Allah ba kuɗi na ba ne.
Kai fa na fuskanci duk inda biyan bashi yake Allah bai jarabce ka da biyan bashi ba. Wallahi tallahi ka san haƙuri na je ƙarshe. Kar in tashi keta ma rashin mutunci.
Ke wallahi tallahi ba kuɗi na ba ne.
Kar in tashi.
Kuɗi ne aka kawo na magada za a kai su kotu. Amma ana ɗaukan albashi zan kawo miki kuɗinki.
Kullum kai kana da mafita, ka cika tumbinka tab da bashi na, ka biya ni kayana. Wallahi iyakaci na ƙarshen watan nan ka san ni.
Yi haƙuri. Da kuɗin ƙarshen rago da na waina duka zan haɗa zan biya ki in Allah ya yarda kin ji. Sha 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 mahaukaciya kawai sai a ɗau kuɗi a baki ta ka karɓa banda haukanki ma ko zan baki wannan a cikin Samira zan je in sa su ba a cikin wannan ba sai a albashi. In Allah ya yarda wa'annan mutanen sai na tatse su tsaf.
Na? Na zuwa. Na zuwa ga nan.
Ai dama matsalar da ta faru at ɗin ce ta zare daga jikin bodin. Don haka idan ta sauka sai ta kamar za ta tashi. To kuma yanzu kaga an haɗa ta da bonnet ɗin an ɗaure ta ɗaure.
Na fahimta, na fahimta. You make sure komai daidai ko?
Komai alhamdulillah, komai an gama.
Komai normal ko?
Ta je kaka tashe ta ma kai mata kika ji.
To shikenan.
Yawa ɗan ba ta wuta.
To rufe min bonnet.
Kaga shi kenan.
Eh, thank you.
Kada in ɓata ma wani.
Diya nake, eh wallahi.
Ai at ɗin ne idan ya haɗu sai ta tashi, idan kuma ya sauka shine sai ka ga ta abin nan. Yawwa shikenan.
Shi na gode.
To na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya tsare.
Thank you, na gode. Yawa, yawa.
Aha, na gode. Amma ta wajen ina za ka fita ne ko ta wajen garejin mu za ka bi?
Eh, ina sauri amma mu je in ɗan dropping ɗinka ta nan da zan ɗan je.
Yawwa, to shikenan, na gode.
Kai ne ka zo belin ɗan uwanka?
Eh labai, tun jiya aka kama shi.
Me yayi?
Wata yarinya ya bige da mota amma bata rasu ba, tana asibiti. Iyayen yarinyar sun ce sun yafe. Har nan muka zo da su suka sa hannu akan cewar babu kes tsakaninmu da su.
To tunda haka ne, ina ganin ka je ka samu Sajan Kabiru. Sai a rubuta takarda kawai a baka belin shi kuma.
Tun safe na zo na same su sai suke ce mun maganar kuɗi akan beli. Ni kuma iya sani na doka bata yarda a ce wai beli sai da kuɗi ba.
Wannan gaskiya ne. Me ka karanta?
Law na karanta, kuma na san doka. Don haka ni ba zan ba da cin hanci ba.
Gaskiya ne. Ka san doka tabbas. A ina kai karatu?
A London.
Gaskiya ne, ka burge ni sosai. Ka san doka da oda. Magananka haka take. Babu inda doka ta yarda cewa a anshi beli da kuɗi. Wannan abu ya yi kyau. Wani hanzari ba gudu ba. Mu hukumar 'yan sanda za mu yi bincike mu tabbatar da abin da ɗan uwanka ya aikata a bisa tuhumar da muke yi masa, mu tarkata komai da komai mu miƙa shi kotu. Idan kuma bincikenmu ya tafi mana ya cancanta a ba da belin shi, falillahi alhamdu, sai in baka belin shi kawai ku wuce. Minti ɗaya. DCO, Sajan Kabiru na kusa? Yana nan a ofis? Ce mai ya shigo yanzu nan da sauri. Ina son ganin shi. Kai, hakika ka burge ni fa. Wallahi ka burge ni sosai. Kamata yayi ka fito takara. Ba don komai ba mu samu mutane irin ku wanda suka san doka da oda. Ka gane? Don ku zama shugabanni saboda ku kau da rashawa da cin hanci ƙasar mu ta gyaru.
Insha Allahu ina da wannan ambition ɗin a raina. Saboda a duniya babu abin da na tsana irin cin hanci. Ba na son na ga ana ba da shi. Na tsani corruption.
Again. To ai shikenan. Mu ma daɗinmu ne mu samu zaratan matasa irinku wanda suke masu amana da riƙo akan doka da oda da kawar da rashawa da cin hanci, ko mai yiwa ƙasar mu za ta gyaru. Sergeant, wannan gayan ne ya zo magana belin ɗan uwansa wanda ya buge yarinyar nan da mota. Nake son ka zayyano mishi abubuwan da suke tafiya. Amma one thing with you, remember abin da nake gaya maka, wannan da kake gani yana da tsatsauran ra'ayi game da bin doka da oda. Don haka ina son a bi da shi ta hanyar abin da doka ta zartar da abin da hukunci ya zo a kai. Ka fahimta? Very good. Karanto masa.
Malam, kana lokacin zama mai karatu a waje ko kuma zan yi ma magana a nan?
Za ka yi karatunka a nan.
Ok. Kaga abu na farko, dan uwanka yana tuƙi ba driving license, ba jack, ba reza, tayoyin sun ɓaci, ya iya canja wasu. Glass ɗinsa ma yana da matsala don ya fashe ta gefe. Daga ƙarshe muna tunanin kamar ma a make yake ma yake wannan tukin.
Ya isa, ya isa, ya isa. Yallaɓai, yanzu duk wannan abubuwan da ya zayyano bai kamata a ce an rubuta su a cikin wannan dokokin da za ku kai wa alƙali ba. Za mu iya magana yana nan ko kuwa?
Oh, ni dama ai ya fara tambayan ka da permission ko? A degree holder ya fara tambayan ka permission cewa za ku je office ko ku ayi a gabana, ka ce ayi a gabana, ai ni ne wuka, ni ne nama. Yanzu tsakaninka ne kai da shi.
Bai kamata a ce wannan report ɗin a kai shi zuwa ga alƙali ba. Ya kamata a ce mu sasanta tsakaninmu da ku.
Dan me yasa wai zaka katse shi ne wai? Me yasa zaka katse shi? Ka bar shi ya gama zayyana abin da halin dan uwanka yake ciki mana. Duk wannan abin da kake magana fa mu iya namu nan mu yi bincike according to yadda doka ta tsara kuma a yadda kai kake so a bi doka da oda. Sai mu tarkata report ɗinmu mu haɗa, sai mu tura shi kotu. Kai kuma sai ka je kotu sai ka gaya wa alƙali cewa kai ɗan kishin ƙasa ne. Kasancewa ka ɗan kishin ƙasa kuma kana son a bi doka da oda domin ba ka son cin hanci. Nan wajen tsakaninku da alƙali mu ya fita daga hannunmu police.
Yallaɓai, ka yi haƙuri. Yanzu nawa zan biya kuɗin beli?
Me?
Nawa zan biya kuɗin beli?
Sergeant, kar ka samu damuwa. Ka je zan neme ka saboda zan tsaya yanzu za mu ɗan daddale da ni da ɗan kishin ƙasa saboda yau ya shirya zai ba da cin hanci. Muna son zaratan mutane 'yan kishin ƙasa wallahi. A ina ma ka ce ka yi karatu ne?
Yallaɓai, duka ƙyale wannan maganar karatun gaba ɗaya, ka goge min haddata. Yanzu mu magana akan wannan matsalar.
To ai matsala wannan taka ce, ba ta ba ce. Haka ne?
Gaskiya ne.
To mai da hular?
Dama da hula na zo, yallaɓai.
Kai, Allah ya rufa mana asiri. Kin san wannan ɗan sanda ya so ya tona mana asiri ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gagadi.
Babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga, babbar tawaga. Me babbar tawaga, me babbar tawaga.
Ya kamar kwankwasa ƙofa nake ji.
Ba kama ba ne.
Na shiga uku, mata ta ce.
Kai baka ce ba za ta dawo ba.
Gashi ta dawo.
Na shiga uku, wayo Allah.
Wayyo Allah.
Ni fa gaba ɗaya zuciyata ta ƙi yadda da wannan saurayin antin.
Luke Mubarak,
Ni dai don Allah abin da zan gaya maka shine duk abin da ya dace ka yi, saboda akwai matsala, ba na son 'ya'yan kasiran nan su jefa ma cikin wahala.
Most people are tormented by the conflict between their fear of standing out and their desire to be in the center of attention.
Ah, baby, ba na gaya miki ba, a Ingila nake buga ball mana, a Real Madrid. Ba lallai ki ga fa an rubuta sunana ba, kin san a Ingila ana caccanza ma mutane suna, zaki ga an sa kama Binga.
Hello yawu. Kana ina ne saboda Allah? Shinkafa da wake na aike ka, ta tafi nan Maidile.
Me haka? Me wani Maidile?
To ki gaggauta rabuwa da shi, wannan ba masoyin gaskiya ba ne.
Yo to ko bata da kyau ai daurewa za ka yi ka daure ka cije. Irin waɗannan hajiyoyin fa ba abin wasa ba ne.
Alolo International at it again with a timely web series thriller, Sabon Salo. We live in a period where people spend more time trying to influence people they don't know, neglecting the people they are next to, craving their attention. Sabon Salo.
Dan ya Rasulullahi Firiti, ki taimake ni, ki taimaki rayuwa ta Firiti, dan ya Rasu Firiti, dan girman Allah ki zo ki shiga wannan abu.
Haka na haɗuwar haka, ashe dama baka so gana musgo zan shiga zafi ya kashe ni. Bari in shiga.
Why do you need worldly things to define you? Why do you need rank or a status to tell others who you are?
Ashe kai annamimi ne ban sani ba? Ka rasa wadda zaka haɗa soyayya tsakanina da ita sai ƙanwata? Jini na? Allah ya isa tsakanina da kai.
Ai ban taɓa sanin cewa kai munafiki ba ne sai yau. Ya tabbata cewa kai azzalumi ne.
Kai ƙarya ne wallahi. Wannan wani irin iskanci ne? Wani ɗan iska ne ko kuma wace irin iska ce? Muna nan a cikin gari kuma a cikin gidan nan. Zai zo ya nemi ɗaga muku hankali ko ya kawo muku shashanci. Waye?
Why concern yourself with the capricious opinions of others who are less impressed who you really are? Sabon Salo, new web series.
Ke karama mara kunya, bai kamata a ce na biye miki ba, amma kuma ya kamata a nuna miki muhimmancin sanin yanci da kuma bambancin da ke tsakanina da ke. Ba kuma laifin ki ba ne. TikTok ne ya baki damar yin rashin kunya har ke ganin zaki iya ja da ni. To wallahi kar ki manta sai na shuka miki rashin mutuncin da ba za ki taɓa manta da ni ba.
Jama'a dan Allah ku gaya wa Hanan idan na tashi akuyanci na irin na dabbobin da ba su da hankali nake yi. Idan kika ce zaki da ni wallahi sai na lalata ki. Lalacewar da har iyayenki ba za su gane wace ce ki ba.
Kul ki nasu, ki tattara kanki guri ɗaya. Ki gane cewa ni ba sa'ar ki bace, bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne.
To tunda harkar ta fara ba da wuta, wallahi yanzu muka fara.
Dama ni yarinya nan tun da na ga ta fara soyayya da masu bautar gashi, wallahi ni jiki na ya sanyi. Na san za a rana an sa ta zanen mahaukaciya.
What are you waiting for? Go grab your answers in this fully packed, entertaining, infotainment, edutaining, and hilarious package.
In amince miki akan wannan maganar abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Mu jingine wannan maganar, mu yi wani abun daban.
Dakata, ina da hanyoyin da zan cutar da kai kamar yadda na gaya maka a baya. Saboda haka ina son ka ban ansa a yanzu yanzun nan.
Abin da na gaya miki shine amsa. Ko ki yadda ko kar ki yadda, abin da kunnen ke ji miki shine amsa. Ba zan aikata ba. Ban zama bani ko daƙiƙin da zan ƙara amincewa da mace ba, ba ma ke ba irin wannan halin da nake ciki.
Ka saurari abin da zai biyo baya.
Sabon Salo web series directed by Ashek Isa Alolo.
Subhanallahi, sannu.
Hanan, ni kika mara?
BBC.
Na?
Ina rakwada ɗin da kuka yi da Alhaji kunna mata.
Ni wajen tasowa ma ina ji na danna ya gudu.
Malam aka ce ka kunna da Allah can aji.
To, tarkon alƙali.
Sabon Salo new web series. Hurry, visit YouTube,